Kuma a cikin sashin namu na Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure tare da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Sashin yayi kicibis da wata 'yar budurwa ce mai sana'an ɗinke-ɗinke a gida. Ita dai Malama Fatima Abba Ishaq 'yar budurwa ce wacce ta koyi sana'an ɗinke-ɗinken blouse da sauran ƙananan kaya a gida, inda tuni ta shaidawa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ta samu da kuma dalilan da yasa ta rungumi sana'a a matsayinta na 'yar budurwa. Ga yadda zanta mu da Malama Fatima Ishaq ta kasance.
Me kike yi a gaban wannan keke?
Ina ɗinki ne.
Ɗinki wani iri?
Ina ɗinka blouse, kayan sanyi, face mask irin wanda ka gani yanzu a jikina da sauransu dai. Abubuwa da yawa muna ɗinkawa a nan gurin.
Da yawa daga cikin maɗinka fa na ga su ɗinka atamfa suke da kayan matsa, amma ke ya na ga sai wa'annan blouse ɗin kika ɗinka? Me yasa naki ɗinkin ya zo da sabon salo?
Eto, ni na yi duba ne da yanayin mutane, kaga duk sun raja a ɗinka kayan maza, kayan mata sababbi, amma irin wannan kayan ba a ɗinka su a matsayin mu muke ɗinkawa a nan Najeriya muke siyarwa. Zaka ga yawanci ana shigo mana da shi daga waje ne. Shi yasa ni kuma sai abin ya burge ni, ne kwaɗayin to ni ma bari in zo in koyi ɗinka irin wa'innan kayan. Dan ni ma ina sa ran nan gaba a dinga fitar min da shi wajen.
Kina sa ke ma nan gaba a ringa, a maimakon a je Turai a siya, sai dai daga Turai a zo nan a siya kenan.
Insha Allah.
To ya aka yi kika koya?
Eto, na je wani graduation na wani makaranta ne, Alƙalam Grammar School, sai na ga suna tallan koyar da wannan sana'a. To yanayin yadda suka nuna abin ya burge ni, ya bani sha'awa, na kwaɗaitu in je in koyi irin sana'an, sai na bibiya abin, daga baya na shiga.
Shekaran ki nawa?
Shekara ta 18.
Kina da aure ne?
A'a.
Me yasa kika rungumi wannan sana'ar ga ki 'yar budurwa?
Na rungumi wannan sana'ar ne saboda in koya, in iya, in taimaka wa kaina da iyayena da sauran al'umma.
Idan mutum zai shiga wannan sana'ar, duk da ɗinkin ki ya sha bamban da sauran ɗinki, me da me ya kamata a tanada?
Eh to, ya kamata mutum idan ya shiga wannan sana'an ya zama ne yana da ƙwararrun kaya, yana da isassun kayan aiki ingantattu, saboda za su taimaka masa wajen gyara kayan shi. Idan ya yi ba za a gane 'yan nan gida Najeriya ba ne, za a yi tunanin daga waje aka shigo da su.
In kai watanni nawa da fara koyon wannan?
Ban daɗe ba, ban fi sati 7 da fara wannan koyon sana'an ba. Gashi yanzu na iya, ina yin kaya sosai, ana fitar da shi gari gari, Kano, Jigawa, Abuja ana kai mun kaya.
A wannan satannan guda 7 kika koyi wannan sana'ar?
Sosai ma kuwa.
Kafin ki fara koya, akwai wani aikin da yake yi ne?
Eh, ina yin wani aiki kafin in fara koyon wannan sana'a. Ina koyarwa ne a makaranta primary na yara.
A yanzu ya aka yi kika samu jarin ma da kika fara wannan sana'a?
Eh to, jarin ba wani jari ba ne tunda yanzu ban yi ƙarfi ba. Yan uwa ne dai aka tattaimaka, aka haɗa mun wani abu na fara sana'a da shi.
Kuma a gida kike yi?
A gida nake yi, har gida za a zo a sara ko a yi mun waya in ana so, saboda ina sawa a social media, wanda yake so zai mun magana ko a ina yake zan iya aika mai da kaya.
Kin ce me da me kike ɗinkawa?
Ina ɗinka blouse na mata da na maza, riga da wando jeans da kayan sanyi da face mask da baby set har da palo set ma duka muna yi.
Kuma kina ganin wannan sana'ar da kika runguma haka tashi ɗaya, bayan kin yi aure za ki iya tallafa ma gidan aurenki da shi?
Sosai insha Allah, ba ma iya gidan auren nawa ba, da iyayena da ƙannaina da sauran al'umma baki ɗaya.
Akwai waɗanda ke ma kika yi yunƙurin koya musu?
Eh gaskiya, in dai da wanda zai koya zan koya masa, saboda ni ma koya na je na yi, ba a mun bakin ciki wajen koya ba. Ka gani ma bai kamata in yi bakin ciki wajen koya wa al'umma ba, saboda burinmu kowa ya samu abin yi wanda zai taimaki kanshi.
Ƙalubale ne da kika fuskanta kafin koyon wannan, daga yanzu gashi kin ɗan fara iyawa, ko in ce kin iya ma?
Ƙalubalen da muke fuskanta dai kamar yadda ka ce kai ma, jari da sauran ingantattun kayan aiki da ne magana a baya, su ne ƙalubalen da nake fuskanta a yanzu. Lauda gwamnati za ta shiga ta taimaka mana, mu kuma da za mu ba mu al'umma mamaki, saboda idan mun yi kaya mun fito da shi an ce maka Fatima ita ta yi, ba za ka yadda ba. A wannan sati 7 na mai da hankali, don abin mai da hankali ne, idan ka sa ma kanka za ka yi, za ka yi. Na mai da hankali, na koyi sana'an sosai kuma na iya, alhamdulillah.
Ya maganan koyarwan da kike yi?
Eh, yana nan, ina ci gaba da zuwa, in na dawo kuma zan zo gida zan yi aiki na, bai shafi maganan aiki na da nake yi a makaranta ba.
Kina samun kamar nawa a rana da wannan sana'ar?
Eh to, gaskiya idan na jajirce na yi aiki sosai, a rana zan iya samun 5,000 Ƙasa da haka har sama da haka duka zan samu, gwargwadon aikin da ne, gwargwadon kuɗin da zan iya samu a ranar.
To me kike da wayannan kuɗaɗe da kike samu, manya-manyan kuɗaɗe, gashi yar budurwa ne can?
Eh to, kamar yadda na gaya maka, ni dai kaga a gida nake, iyayena suna ɗaukar nauyi na ta wani ɓangaren da sauransu. Kaga idan na samu kuɗi na, ni ma zan taimaka abin da ake mun, wani zan ɗan rage in makaina, kuma zan kawo musu ma kuɗin su ƙara su yi wasu abubuwan da ya kamata.
Shin menene burin ki game da wannan sana'ar da kika ƙirƙira a matsayin ki na 'yan budurwa?
Eh to, gaskiya buri na a wannan sana'an in iya ta sosai, al'umma su zo su koya, su ma su amfana da ita kamar yadda na fara cin amfanin ta yanzu. Kuma ina burin wannan sana'an ya zama tarihi a duniya gaba ɗaya, ba ma iya Najeriya ba.
Ɓangaren alfanu, me da me da me kika samu a ɗan ƙanƙanin lokacin nan zuwa yanzu?
To gaskiya na amfana sosai da wannan sana'a da na ke koya, tun da ban gama koya ba. Zan samu kuɗi na yanzu, zan yi ɗan hidimomi na namu na mata, ba sai na zo na ce a gida ai mun kaza, ai mun kaza ba, sai dai in ce musu zan yi kaza. In ya dace in yi, a ce min in yi.
A matsayin ki na 'yar budurwa, wasu daga cikin ƙawayenki na san akwai masu jiran su samari a zo a ɗan ba su ɗan na kashewa. Akwai kiran da zaki ma irin wayannan 'yan matan da su zo su yi koyi da abin da yake yi?
Eh to, gaskiya akwai su sosai, kuma ina kiransu, ba ma zan kira su bane, ina kiransu sosai, ina kwaɗaita musu abin, ina kwatanta musu yadda ni na ji daɗin abin sosai a ɗan ƙanƙanin lokaci. Kuma ina tunanin insha Allahu sun ba fara fahimta na, don da yawa wasu sun yi min magana suna so za su shiga wannan center namu. To amma kasantuwar mu ba a riga an yaye mu ba, sai an yaye mu tukuna za a fara ɗaukan wasu na.
Ga ki a cikin shirin Gari Ya Waye, shirin da mutane da dama suna tare da ke a daidai wannan lokacin, ya yake ji?
Gaskiya ina jin daɗi sosai, ina cikin farin ciki mara misaltuwa, saboda da ban shiga wannan koyon sana'an ba ma da ba zan yi magana jama'a su ji ni su amfana da shi ba.
To ina sauran 'yan mata a gida waɗanda suka ƙi runguman sana'a? Da fatan dai za ku jajirce ku yi koyi da Malama Fatima Abba Isa, kuma ku rungumi sana'a domin ku tallafa ma iyayenku a gida. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na